Kun ga sadaka maganin musifa. Dole kai plan na ba da sadaka. In kana son sadaka kar ta dame ka, ka kasa ko ta dinga shiga tana damunka, kawai ka ware fasanta nawa zaka dinga bayarwa sadaka. Yanzu mutumin da yake ɗaukar albashi 100,000, sai ce a duk 100,000 in na samu 5,000 na talaka ne. So da ka ba da 5,000 ɗin nan, in mutum 1,000 za su yi sallama, ya dai ka ba su haƙuri, tunda wanda za ka bayar ɗin ya ƙare, raguwan naka ne da iyalanka. Amma ka buɗe ƙofar bayarwa ba tare da tsari ba, za ka wayi gari ka baya kuma ka zo kana nadama. In kuma baka bayarwa kwata-kwata, akwai matsala. In ka baya kwata-kwata, akwai matsala. Me ya kamata ka yi? Ka ga nawa za ka nawa zuciyarka ta karɓa za ka dinga bayarwa. In ka bayar shi kenan. In ka muna buƙatar ƙari ka yi, baka buƙatar ƙari, ka riga dai ka yi sadaka. In zakka ce, ka fitar da zakka, ka ba da haƙƙin Allah. So da haka Allah yana son mata masu sadaka, yana son maza masu sadaka. Sadaka tana ɗaukar ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anarta na farko zakka, daga cikin ma'anarta ta biyu kyautatawa wanda aka gan shi a cikin halin ƙaƙanikayi. Cikin gina masallatai yana cikin sadaka, siyo ƙur'anai a saka yana cikin sadaka, ɗaukar nauyin malamai su karantar da yara yana cikin sadaka, ɗaukar nauyin ɗalibai su tafi su je su yi karatun da zai amfani jama'a yana cikin sadaka, yi wa mutane tufafi, ɗaukar nauyin marayu, ɗaukar nauyin zaurawa, ɗaukar nauyin marasa ƙarfi, taimakawa mutane su koyi sana'a yana cikin sadaka. Akwai sadaka ma jariya, kashi sadaka kayi ta amma za ta dinga gudana. Akwai ƙasira, akwai muta'addiya. Muta'addiya wacce za ta ci gaba da amfaninta, irin wannan masallacin da makarantar nan, kaga ai suna nan dindindin, sai dai a ƙara faɗin su. To akwai kuma sadaka ƙasira, ka ba mutum abinci ya ci, ka ba mutum ruwa ya sha, ka ba mutum tufafi ya sa, da ta tsufa rigar shikenan, ladan ya ƙare in ya wurgar da ita. Amma ka ba mutum abinci kwana 90 kana ba shi abinci, to abincin ya riga ya gina a jikinsa. Lalle abincin nan ya haifar da wani abu a jikinsa. To wannan abin da ya haifar ya zauna, to duk motsin da in yi sallah kana da lada, in yi ruku kana da lada, in yi sujada kana da lada, saboda a cikin naman da ke sujadar da shi da goshin akwai wani dan tuwonka a ciki. Dan tuwonka ya makale a goshin su, saboda in ya ce Allahu akbar, kai ma akwai naka a goshin. Za ka yi zama kana samun lada akan gina shi da kai. Balle ka ba mutum ilimi ya yi aiki da shi, ya koya ma wani, ya koyar, ya koyar, ya koyar, duk waɗanda suka koya ta hanyar wanda ya koya, wanda kai ka koyawa, to shikenan abin zai ta shin lada. Saboda haka sadaka, yan uwa, mu dinga sadaka, ba sai mun yi kuɗi da yawa ba. Ka saba kanka kaɗan, wani kaɗan ɗin a gurin Allah mai yawa ne. Muƙaddara yanzu ciyaman ɗin masallacin nan yana da miliyan 1000, sai ya ba da miliyan 100. Nawa ya baya a ciki? Ya ba da 10%. Kai kuma kana da 10,000, iya arzikinka kenan 10,000, sai ka ba da 5,000. Percentage, in an dubi percentage, nawa ka bayar kai? In an dubi yawa na ciyaman ya fi yawa, in an dubi percentage naka ya fi yawa. To da percentage ake hukunci ko da yawa? Ciyaman, percentage ake duba ko? Now wancan fa 50% ya bayar na arzikinsa gaba ɗaya, wanda ya ba da 10% yawa ake duba? Shi yasa wani sahabi, Sayyidina Abubakar, bari ku ji yadda abin ya faru a wata kisa zan baku a irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana neman taimako, za a yi aikin Allah. Sai Abubakar ya je ɗebo dukiyarsa kaf, ya zo ya zube 100%. Sai manzo Allah ya ce masa, nawa ka kawo? Ya ce duka ya Rasulullah, duka. To iyalanka fa? Ya ce to ba Allah yana nan ba, kuma ɗan kasuwa dai ai an sani, da an siya an siyar goma ga wasu kuɗin. Sai to Allah ma aka yi masa addu'a. Umar sai ya je ya rabo dukiyarsa rabi, ya ɗauko 50% ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ka bari a gida? Ya ce na bar rabi, na kawo rabi. Wani sahabi yana gefe, shi kuma abin yana cin sa a rai, ya rasa shi ko me zai bayar. Ko sai ya tafi kasuwa, ya ce wani ɗora min kaya a baya, bai da kokobo, sai ya ce ɗora min kaya a baya na. Aka ɗora masa kaya, yayi dako, ya kai wa mutumin gida. Sai ya ɗauko dabino kwano ɗaya ya bashi. Sai ya taho da kwano ɗayan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ana ta kawo kuɗi da yawa, ana ta kashi, aka gan shi da kwano ɗaya, sai ya zo ya juya kwano ɗaya. To munafukai suna gefe, idan ka bayar da yawa sai su ce kayi riya, in ka ba da kaɗan su yi tsaki su ce me Allah zai da kaɗan. Sai ga Jibrilu, allazina yalmizuna almutawwina
يلمزون المطوعين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Kun ga anan Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almufi sadaqati, waɗanda suke zumɗan, suke raɗa ga wanda ya ba da kaɗan, suna kushe shi. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, wanda kuma abin da suka bayar ɗin nan iya ƙarfin su kenan. Fa yaskharuna minhum, har suna musu ba'a, suna musu izgili. Sakhirallahu minhum, Allah sai ya musu wannan sakamakon na abin da suka yi. Allah ya tare ma masu kaɗan ɗin nan faɗan da munafukai suke musu cewa sun ba da kaɗan. Allah ya ce ƙoƙarin su kenan. So da haka wata ran kai game da kai fasanta yana da muhimmanci, ga talaka kuma yawa yana da muhimmanci. Yanzu da ciyaman ya yi ta irin wancan ya ba da 50%, nawa zai bayar? Miliyan 500 shine 50% na kuɗin. Amma kuma aka duba za a ga miliyan 100n ciyaman ta ninka 5,000 ɗin wancan sau ba sau malala gashin tinkiya. Kuma talaka sai ya fi jin daɗinta saboda tana da yawa. Amma shi kuma wannan da iya zuciyarsa iya raba abin da ya mallaka ya ba da rabi, shi ma ba ƙaramin gwanin taye ba. Wataƙila mai ba da wannan rabin ranar da ya kai biliyan ɗin shi ma zai iya ba da rabin. Ko da kyan kuɗi suka yawa son su kuma yana yawa. Kuɗi suka yawa son su ƙaruwa yake yi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce mutum da kuɗi in ba ma ka yi imani da Allah ba shi zaka iya gutsurwa ka bashi. Man zallazi qurdullaha qardan hasanan